Nabila Khamis.
Jami'an tsaron ƙasar Uganda sun cafke wani mutum ɗauke da kan ƙaramin yaro domin ba da shi ga shugaban majalisar ƙasar. Wani mutum ɗan shekara 22 mai suna Joseph Nuwashaba ya shiga komar jami'an tsaro bisa samunsa da kan ƙaramin yaro a harabar majalisar dokokin ƙasar Uganda a ranar Litinin ɗin nan. A cewar kakakin rundunar Uganda na yankin Kampala, babban birnin ƙasar, Patrick Onyango, ya ce an kama wanda ake zargin ne a lokacin da jami'an tsaron majalisar suka gano kan ƙaramin yaro a akwatinsa wanda ya naɗe da leda mai ƙyalƙyali irin wadda ake naɗe kyauta ta musamman. Rahotanni sun bayyana cewa wanda ake zargin ya niyyar miƙa kan ga shugaban majalisar a matsayin kyauta ta musamman. Majalisar Dokokin ta ƙasar Uganda ta sha samun irin waɗannan abubuwa a 'yan shekarun nan, inda mutane da dama sun sha kai alade a bakin ƙofar majalisar domin nuna damuwarsu akan abin da suka kira almubazzaranci da kuma halin ko-in-kula da 'yan majalisar ke nunawa akan matsalar kisan gilla da kuma garkuwa da mata da ƙananan yara, wanda ya zama ruwan dare a ƙasar. Nabila Khamis daga jihar Zamfaran Najeriya, Duniyar Labarai.